Wannan dambe na farko da za a gudanar a wannan rana, wanda gidan talabijin na Rahama, farin cikin al'umma, ya ɗau ɗamara da jimiri domin tabbatar da ya kawo wa masu kallo na wannan tasha wanda a nan Kano da ake gudanar da wannan wasa da masu kallon tashar a ƙasa, a nahiyar mu ta Afirka da ma duniya gabaki ɗaya, a ko'ina kake a faɗin duniya, domin ganin wannan shiri. Da fatan za a ci gaba da bibiyar tashar ta Rahama wanda muke kawo muku wannan wasa na dambe wadda wasannin gargajiya ma da misalin ƙarfe 11 na kowace safiyar Asabar da Lahadi. Sannan kuma duk domin jin daɗin ku, lokaci zuwa lokaci muna kawo muku lokaci damben a duk lokacin da dama ta samu, kuma muna kawo muku shi a cikin ta kai wannan damben fa da ana facin kuma makaɗo kayya kai maza fa kai maza. A cikin labarai da ake gudanarwa na labaran Rahama Talabijin, lokaci zuwa lokaci muna kawo muku yadda take kasancewa a damben. Ku biyo mu domin kashe kwarkwatar idanuwanku a wannan dambe na rana. Aljanin Kyalli ne ake wannan dambata.
To shagon ɗan Messi, yawa, kai shagon ɗan Messi, yawa ba kai gayya. Bitches.
To da alama fa wani ya kusa faɗuwa, wani ya kusa zuwa ƙasa.
Toro ba haka yake ba, aljanin Kyallu.
Kai!
Toro ba haka yake ba. Toro ba haka yake ba, aljanin Kyallu.
Aljanin Kyallu.
Babu Allah, shagon Sanin Kurna. Ta. Mun yi minti 2.
Shagon Sanin Kurna da aljanin Kyallu shi ne ake fafata. Shagon Sanin Kurna, aljanin Kyallu.
Wallahi ya gaji sab.
Shagon Sanin Kurna, aljanin Kyallu. Za a buga ko ba za a buga ba?
Dogon Sanin Kurna, ka shirya. Ta buɗe uban nan. Malam, malam, ka shirya. Wai ya mutu. Sake aljani. Sake da aljani. Sake aljani. Wai Allah. Baki jini ba ta fita. Wai.
Shagon Sanin Kurna.
Malam, malam, ka shirya kai ma. Wai ka ɗara su sha ruwa su dawo. Ɗara su sha ruwa su dawo.
To, an dawo turmi na biyu, aljanin Kyallu da shagon Sanin Kurna a wannan dambe na farko da ake ci gaba da fafata. Da alama fa sun ƙarar da kuzarinsu a turmin farko. Ga kiran dai yanzu suna ana 'yan dabaru. Kai, kowa baya da kowa kai. Kai, kai ya an kusa zai faɗi, ya kusa da aljani ya yi sa ta.
Wannan damben fa an kai ruwa rana, domin gaskiya kowa cikin dabara huta. Damba ta kai ana sunkuyawa, ana riƙe gwiwa. Kasa ai lamari ya kai inda ya kai, al'amari ya kai inda. Wato wannan dai ƙarashe ya rage. Ya haƙura da kansa ya dafa. A'a. Wannan shine fa ɗan da ƙyar, kuma shine abin da ake cewa kowa ci zomo.
Aliyu ya wuce, ha shi ma ya wuce.
To wannan dai da kuke gani, kasancewa abokin karawarsa ne baya nan, saboda haka ya wuce, yanzu ya samu kaiwa ga zagaye na biyu.
Wallahi sai ka sha wuya yau.
Masu kallon mu, muna muku albashi da cewa a duk inda kake a faɗin duniya a yanzu haka za ka iya biyo mu a dandalinmu na sada zumunci, wato Facebook. Da farko idan ka buɗe browser wayarka, sai ka rubuta www.facebook.com/rahamatv da ƙananan baƙi. Nan take zai buɗe maka shafinmu, inda za ka ga alamar like, sai ka danna domin samun damar ganin shirye-shiryenmu kai tsaye na Rahama TV a duk inda kake a faɗin duniya. Rahama TV, farin cikinku shine burinmu.
Magana a saurara, Baba Dan Moyi, kana maganar Eros, kana magana, ina jin kai ma so kake a tayi da kai, amma sai ka biyo fada ta. Dan yanzu ni da zai fada, sai abin da na ce za a yi, duk na kori kowa. Eh, Baba Dan Moyi yake so shi ma a tayi da shi bana, na ce sai ka biyo fada ta. Baba Dan Moyi, duk wani abin da kake magana Eros sai ka biyo fada. Ka sai yanzu Dan Liti wazirin sarki ne, sai ka bi ta fada shi. Gaskiya ne. Malam malam, daga hannunka. Malam malam na kudu, daga hannunka. Dogon Bahagon Sanin Kurna, daga hannunka. To kana wa Allah, kana wa Annabi. Baka da a saurara. Shagon Sanin Kurna, ka sani ba, sama sha, tsakiya ja, in ka sha da baya to kaga fa nan ba fa kyau. Na dai gaya maka ka sani. To malam malam, mutanen yana kallon ka. To malam malam kusa.
To dan ba ne za a fafata tsakanin Malam Malam shine da jan baza, Dogon Sanin Kurna da shudiyar baza.
Yana sauraron ka. Shagon Sawu Kura, ka shirya.
Dogon Sanin Kurna shine da jan hula da shuɗiyar baza da jan wando, yayin da Malam Malam yake da jan baza da wandonsa dogo. Kuma wannan karawar kamar za mu iya Ta daidai da daidai ce. Kai.
Autan Cindo, ka shirya.
Wato Dogon Sani Kwana wani filinge-filinge ne, amma kuma wani tashi yake yana juyawa yana wata hikima.
Allah, tun da kaga ja saman shi kasa, kai kuma da dangerous.
Kuma kowa kaya.
Wai, dangerous akwai Sanin Kurna, dangerous, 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 dangerous akwai Sanin Kurna. A ba fa a tsayawa don ubanka. In ba za ka yi
Kai maki kake nema. Yes, Dogon Sanin Kurna yana nuna cewa ai wannan ya fita. Wato shi yana nuna
kwashe ka. Ta malam malam, la ilaha illallah.
Kai malam malam. Kaya. Dogon Sanin Kurna ya fita da kansa, ya samu matsala. Ya riƙe ciki.
Ya cikin a da shi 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 ya cikin ya mutu da bai fito ba sai ka ɗauka ba da kisa.
To fa yanzu ga shi nan daƙiƙa 60 an fara kirgawa.
Sai ya mutu da yan ba iya ba.
In ya minti 1 bai iya dawowa ciki ba, to shikenan ya gudu ya bar ya gudu ya babban tarbiya, ya gudu ya bar kayansa. To ga shi nan dai an zo ana zuba masa ruwa don a ƙarfafa masa gwiwa ya samu ya koma, amma dai to ko zai koma ba, eh. To ko dai baya motsa jiki ne wannan.
Sama ja ba za ka iya ba.
Eh.
Amma da kisa kenan ko
To ga arewatawa 'yan uwansa sun zo sun ƙarfafa masa gwiwa, sun kuma duba shi, an zuba mai ruwan sanyi, an ce dawo kaji, mu arewatawa ba ragwaye ba ne, sai ka yi. Eh, ga shi nan duk 'yan damban na arewa su suka dawo suka dawo da shi, kuma ga shi da alama dai ya zo, na ga yana wani kwanto. Eh, yawa.
Ka shirya. One point.
Dogon Sanin Kurna ne dai da malam malam.
Malam malam. A dan bikin da taro.
To.
Ya dawo fa. Wallahi ya dawo. La ilaha
A yake guduwa ne, ja da baya fa. Eh, hayya. A'a.
Na Allah ya dawo.
Wani salo yake ya rufe ido.
Ya fita. To maki biyu kenan aka ɗauka akan. To yawa ya Dogon Sanin Kurna ya faɗi kusa da mu, kusa da mu. Daman can dai ya so ya bar damban nan, amma dai yan uwansu sun ce ya dawo. Malam malam nan ana cika kuri, ana kuma cika baki, an yi nasara a wannan damban.
Nasara kuma Ubangiji Allah ƙara taimaka mana. Ina godiya ga mutane masoyan mu kowa da kowa.
Za ka ce game da shi abokin damban na ga yadda
Abokin dambe na mun yi dambe kusa, Allah kuma Ubangiji ya sa an yi a lafiya kuma mu gama a lafiya.
Gasa abin zuciya ne ai, ko ciki na ya kulle zan iya dawowa, ko zan mutu a fili zan iya dawowa.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Amina Ado Muhammad. Ku kasance da Rahma Television domin kallon shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa. Mun gode, ku kasance tare da mu ko da yaushe.
E ku kamo Rahama Talabishin, e ku murɗo Rahama Talabishin, e ku seto Rahama Talabishin, e Awwal Lamari a cikin talabishin, e na ce Awwal Lamari a cikin talabishin, talabishin, Rahama Talabishin. To al'umma, Rahama Talabishin sun danno.
Adadi buga mana sauti da salon 'yan mata, an wale lamarin waƙa ne na mata na mata.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Awwal Abdullahi Sharaɗa wanda kuka fi sani da Awwal Lamari. Ku ci gaba da kallon Rahama Talabishin akan tauraron ɗan Adam na Najeriya wato Night Concert domin kasancewa da shirye-shirye masu faɗakarwa, nishaɗantarwa, daɗi da ilmantarwa. Sunana Awwalu Lamari.
Mu kamo Rahama Talabishin, mu murɗo Rahama Talabishin, mu kunno Rahama Talabishin.
To kalanguna ne fa kowane mawaƙi yake nuna salon kiɗansa, kalanguna.
Minti 2 da rabi. A'a. Eh, na'am.
Yawa.
Shugaban samari. Baya ji kira, wallahi baya ji dan bata wannan. Ya ji yaron ba daidai ba ne. Baby Musa ke hutu.
To turmin farko kenan, za a sha ruwa. Garkuwar Sawun Kura an ce a dawo. To ga shi na an dawo turmi na biyu, da alama kowa ya garkuwar Sanin Kura. To. Kai, kai. Ana fefe, ana katantanwa, ana yi. To kuma an koma. A dawo a buga. To, kai. Salo salo, to an yi wani tsalle. Za a buga ne? Ba za a buga ba? Toya, garkuwar Sawun Kura, sojan garkuwar Cindo ake wannan dambe kuma turmi na biyu. A ci gaba da kawo muku dambe daga filin wasa na Ado Bayero Square da ke nan Kano, daga gidan talabijin na Rahama. Shagon Autan Cindo da shagon Autan Cindo shine mai jabbaza da kuma shagon Sawun Kura su ne ake buga. Ya cike shagon garkuwar Cindo ga kinan ne abin da yi na ga wannan damban da yana da ja, kowa yana gudun yawa. Kan kwakwadirin to banda kuka alƙalin wasa ya ce a nan damba ne. Yawa, shagon Sawun Kura, sojan garkuwar Cindo. Yawa, eh, to gashi nan dai an zo. Yawa, yawa, aha, a buga, eh, yawa, a buga, eh, gashi. Wato dabarun ne ma suke su zama iri ɗaya. Eh, shagon Sawun Kura. Da sojan garkuwar da ya je ƙasa, garkuwar Sawun Kura shi adda nasara, shi ya kisa a wanga dambe a halin yanzu. To a wannan rana da ake ci gaba da wannan dambe, a wasannin da aka fafata guda huɗu, Arewawa sun samu nasara a damben uku, Kudawa suna da nasara guda ɗaya. Har zuwa yanzu Guramaɗa ba su samu sun kama a wannan dambe da ake ci gaba da fafata ba. Wato wannan dambe dai da aka gudanar tsakanin garkuwar Sawun Kura Da kuma sojan Garkuwan Cindo an samu nasara a turmi na biyu ne ana fafatawa. Da makaɗa suke baje kolin su a wannan rana da irin taka rawar da suke wajen dan yadda ake fafata dambe da irin nasara. Su kansu wasu lokutan suna tashi ne ba sa zama. To idan za a iya kallo sojan, wato Garkuwan Sawun Kura, yana kwance zare bayan da ya nasara kuma yana zaga Garkuwan Sawun Kura. Me za ka ce ka yi nasara a wannan?
Ina roƙon.
Yadda ake ziga Bahago ya yi fafata dambensa a wannan, kuma shine zai zama dambe na biyar da za a gudanar a wannan rana a wannan gida.
Yaro da baka taba dan sai.